Barkanmu da dawowa masu kallo, and ni da Hajiya Sama dawo za mu kawo muku da newspaper review segment. Hajiya, salamu alaikum. Jiya kin tun sai fuel jiya ko da safin aka sai fuel motan ki?
None of the above.
Oh, okay. Do na san an ƙara, na ji an ƙara.
Ai tun last week muke jita-jita cewa za a ƙara. So an ƙara ko?
Do ai ka san wai waƙa baki mai shi tafi daɗi, kin gane?
To.
To she ina son gane ko da safin yake sai fuel ne ko jiya ka sai.
A kai ba laifi. Mu yi mu sauka ƙasa mu tambaya mu ji.
Anyway, so but I think an ƙara actually ko?
Yeah. But I think it's 4% or so. I read something like that since last week. So Allah ya ba mu abin si kawai.
Amin. Oh, maganan duka kenan o. Allah ba mu abin sai ehe mu samu abin yin da yake an ƙara mu ma mu ƙara. Koya ai ka zama wasu ababe kamar driver, an ƙara fuel, kai na ruwanka ba shi ke ma ka ƙara ba.
Wannan dai.
Ehe, amma ko wasu ayyuka da yawan na ana ƙarawa ba ƙara kai ba ka
Karawa ko kai ba ka ciki ko?
Ehe.
Yo,
samu ma mu samu abin yin da an ƙara mu ya mu ƙara an so
Mu yi mu Shi mu balance, shi a balance equation.
Yawwa.
Ba damuwa. Allah ya rufa asiri.
Amin, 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 amin. So bari in fara da Daily Post. There are some funny captions na ganga actually, for ko kuwa funny descriptions. Daily Post with stage dancer, champion liar, Bawumia begging JM for debates. Wato stage dancer mun ga wani lokaci Ya sosai.
Yeah, yana ƙoƙarin rawa.
Ba ban san Bawumia yana ƙoƙarin rawa haka rawa. Bawumia is a good dancer ko ya?
I beg you, let's just stick to the topic.
Oh, ba yana ƙoƙari. A akwai a wanda kuka ce ba mu ya bai ƙoƙari duka ƙarya ne. Ina ƙoƙari, yana ƙoƙari. Kuma politics ne, ku bar Bawumia lafiya. Ah, ku bar mana Bawumia, me kenan? Wai champion liar. Anyway, Bawumia ba ni na ce ba Daily Post.
That's by the way,
That is the by the way, ba ni na ce ba, Daily Post ya ce. Da kuma NDC. Bawumia begging JM for debates. Wai Bawumia ina ba da haƙuri. Mun ji batun debate issues sun dai taso na yi. Wai ba komai yasa yake yin wannan ba, wai na yi ne to resurrect dying political career. Wato shi Bawumia yana so ya doki wannan ya samu wani dama ne domin ya yi mai ya rayar da wato political career shi wanda yake yanzu dai asume yake sore ya mutu.
So ya so yana so ya farfado da shi ko?
Ya farfado da shi, yawwa, in ji Daily, Post.
The Daily Post.
Wai abin da ya sa Bawumia
ke ƙoƙarin neman debate kenan.
Yawwa. Yawwa, ya yake ce debate cikin Hausa? Gadama. Argument da gadama ne ya.
Argument ne gadama. Wannan muhawara.
Muhawara, okay. No. Ko in ce wani ya ce wai gadama, wai suna so su yi gadama.
Duka all of the above. Duka ɗaya ne, is applicable.
Oh, okay. To kuma sai traders defect to NDC, citing better management of affairs and support for traders. Wannan kuma daga ainihin Kumasi kenan. Kaga ka duba cikin hoton ma ga wasu kayan jajaye an sa wurin ko? Aha, suna nuna ɓacin ransu a wurin. Idan mun duba back page kuma na Daily Post na, wai Elvis Kyei Baffour joining Asante Kotoko is a special move. Dole ya faɗi, kin gane? Elvis Kyei Baffour wai joining Asante Kotoko nan special move ne, wato wani move ne na musamman, masha Allah. Thomas Muller retires from international football. Muller shi ma ya hang boot.
German international.
German international, masha Allah. Isa ya hang boot. Ya gama.
Ya yi ƙoƙari. He's in his 40s. So.
From international football.
International.
Bi mana club side ya riga. Ah, okay. Don na kamar ya retire football an ce kamar to ko kuwa irin yancin dima bai bugun kuma kenan koya.
No,
Ibrahim Osman unfazed by competition for position at Brighton. Ibrahim Osman Ghana ne ko?
Eh, Ghanaian.
Oh, masha Allah. Okay.
Daga mutumin Zongo ne. I think his parents are from Nima or Mamobi or so.
Masha Allah. Ai sauran kaɗan Black Stars number from goalkeeper har zuwa number 11 yaran Zongo zalla za su.
To, lalle ashe abin ba shi kenan.
Abin A to yanzu ma ai muna mu samu kamar 7 cikin kan pitch na at the time. Sauran 7 na sauran mutane kamar uku na shemu she za mu kore su, su ma she mu shiga. Kin gane ko? Aha. Lokacin na she mu tilasta wa gwamnati she ya gina mana stadium daga Nima. Eh, to muke da abin bai gina babu bugu.
Babu bugun ko, okay.
Right.
All right, so bari mu duba the Ghanaian Times kuma, the most authoritative newspaper. Front page dai babban story da ke kai ne where organized labor calls off nationwide strike, gives SSNIT 1 month ultimatum to address all outstanding issues.
Issues.
To last week muka je organized labor wai za su je strike saboda SSNIT da suke So su cire, su sayar da 60% of their shares to a private stakeholder.
SSNIT hotels. Our shares.
Okay, to our share of our shares.
Kina biyan SSNIT ai.
SSNIT, eh.
Kina biyan SSNIT.
Yeah.
Ni ma ina biyan SSNIT.
Eh, sai sa our shares.
Sa our
Sai sa organized labor suka ɗau wannan mataki kamar za su je strike. Well, actually wasu organizations ma sun je, kamar ka je da controller duka wuraren da, oh, what's the name of this place, inda ake register companies ga?
Birth and death?
No.
Sorry,
No.
Registrar.
Registrar General. Ka je wurin jiya and tun last week dai dukansu they are closed. So wai organized labor sun call off strike na shi yasa saboda wayannan threat da organized labor suka threaten su, shi bari even though shi Rock City Bryan Acheampong sun janye daga wannan, shi kuma muka ga SSNIT kuma suka decide kamar they will not sell off their our 60% shares. They are no longer selling it, our 60% shares na yasa still dai wai sun dai janye ne dai su ga SSNIT abin da za su ce daga baya.
Selling
Sun ce su address all outstanding issues. So in dai ba su iya sun outstand ba, in ba su iya sun resolve ba, to an koma gidan jiya kuma strike, an koma sake je yajin aiki.
Kowa ya zama gida.
Yo, naji.
Kowa.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa an zama gida. An ga wani strike da ba taba ga wani garin ba.
gani ba ko Ai an gaji, ana so a bi cikin strike a je a huta.
A Huta, yawa.
All right, that's
Shi wani bawan Allah ke ce min wanda ya samu da COVID ya zo amma bai kashe wani.
Ah, yo, to ai wannan bai possible.
Jiyo wai COVID ya zo amma bai kashe wani.
Bai kashe A to
Kan kowa ya mutu amma ya zo sha yi lockdown.
Ah, to.
This time kuma 2 months.
2 months, yo. To still dai kan the Ghanaian Times kuma wai President inaugurates 40.4 kilometer Bechem Techimantia Akumadan Truck Road kenan.
Kumadan.
Eh, Akumadan ko to Techimantia.
Techimantia.
Techimantia. Okay, Bechem Techimantia Akumadan Trunk Road.
Road.
Okay. Wai All those places.
Amazingly, I've been to all these places. Actually, I've been to Akumadan. Na, in fact, na zama Akumadan, na zama Techimantia. But Bechem kawai ne ban yi zama wurin shi.
So this is Brong Ahafo ko dai?
Yeah, Brong Ahafo.
Brong Ahafo region.
But Akumadan is in the Ashanti region.
Ashanti region. Ai su da su suna kusa da juna.
Yeah. Akumadan da Techiman ma, Techiman da kanshi is a stone throw, like bai da nisa haka.
Bai da nisa, okay.
Akumadan da Techiman, amma Techimantia dai shi yana yin Brong Ahafo.
Yana can. Ah, okay. All right. So an inaugurate wannan hanyar na, ah, to ana dai ganin in yayi kusa da election kaga ana irin wayannan last minute gyare-gyare. Hopefully dai an yi a kare shi before the general elections saboda Yes, saboda mutane su ci amfani shi.
That's in about 5 months, huh?
Hanya dai abu mai kyau ne don irin wayan kasan Brong Ahafo da Ashanti region su suke produce a lot of food da ake samu ana shigowa da shi nan wurin.
Sosai kuwa, Sosai kuwa.
So in dai in yayi haka nan
This Techimantia da muke batun shi ga, I mean, farming gari ne na farming.
Oh, okay.
Ba wani ba Ba komi she farming.
Farming community. So imagine if their roads are bad, how do we expect to get food down here? So Allah ya sa dai a yi a gyara musu su. Wannan ƙarin labari za a same shi.
Ai kin san Malam Fari ma Akumadan Senior High ya je ko?
Ya je, a to shi kenan gaskiya yana magana.
Eh, a kuma Yeah, Akumadan Senior High.
High ya je, ah, okay.
So Allah ya sa gama hanyar nan. So an nan da suke Akumadan da Techimantia, inda aka gyara hanyar nan, insha Allah sun Eh, sun ta zuwa, sun ta ganin mu.
Techimantia. Sun ji daɗi ko? Mu, okay, regularly.
Eh, ba Komai, ba komai yasa ba su ganin mu ba, hanyar bai da kyau.
Hanyar bai da kyau. Ah, to mun samu ƙarin labarin shi wannan story a page 24 na The Ghanaian Times. Sannan kuma okay, another Fourth Estate feature story. Wannan Fourth Estate ne, mun sanan Manasseh Azure ne. So wai "Dying Young: Tragic Realities of Child Kidney Patients in Ghana". Shi ma za a samu ƙarin labari a page 14. Kidney, that's koda ko? Eh, koda ne kidney. So ciwon koda kenan.
Koda,
Wai "Dying Young: Tragic Realities of Kidney Patients in Ghana". Shi ma za a samu ƙarin labari a wannan feature ne na Fourth Estate, da Fourth Estate newspaper suka yi na Manasseh Azure a wuni kenan.
Abin ban tausayi.
So za a samu ƙarin labari a page 14. Allah ya kara mana lafiya. Ciwon nan dai, to ga dialysis da sauransu, is freaking expensive. In ba ma kwanan nan ne da aka ce wai health insurance ya ɗauki nauyi, I think from 18 to 50 something years an ta biya musu wayannan health insurance will take that expenses na. So I would love to read it to see how it goes there, so that we send the abin dai. Sannan kuma a kan dai da Ghanaian Times, wai "Disappearance of victim in Gambia: ECOWAS court orders Ghana to release documents to applicant" kenan. Shi ma za a same shi a page 3 na The Ghanaian Times kenan. Bari mu je back page in Ghanaian Times kuma.
No.
Aha, shi batun hanyar nan kenan. President inaugurates 40.4 kilometer Bechem Techimantia Akumadan Track Road kenan.
Yeah, earlier on,
Ga hanyar nan dai na hanyar ke. Ah, okay, this road looks familiar. I think it's hanyar da kake bi ne zaka je north ko?
Eh, hanyar north.
Because wangan na tsakiya na yi bari naga kamar na this road kind of looks familiar. To Allah sa dai a yi a karkare da sauri dai. Sannan lastly kuma, REGSEC arrest 13 persons for trespassing La Bomba Beach, Kpeshi Lagoon. REGSEC Regional Security wanga Kenan, council kenan, wasu arrest 13 persons for trespassing La Bomba Beach, Kpeshi Lagoon.
Council.
To ga regional minister Titus Glover da jami'an tsaro da wasu mutane dai. To wannan duka za a same shi a Ghanaian Times newspaper kenan, Amir.
Away from the Ghanaian Times kuma sai Daily Graphic. Daily Graphic kosheshen newspaper kenan, wato ya ƙoshi na ma. Accra Kumasi Road, galamsey impedes three bypass constructions and Accra Kumasi Road, hanya Accra Kumasi kenan. Then also akwai organized labor calls off strike, kamar yadda kika karanta a can Ghanaian Times ɗazu. Organized labor dai sun ce kamar wannan yajin aiki da aka yi ko aka kira yanzu aka dai an ɗauke ba shi nan kuma, ko da yake an ba waton SSNIT wata ɗaya ya zo ya warware duk issues da yake akwai. In ba haka ba, an gani wani zaman gidan da ya fi na COVID-19, ya ke ce mai COVID-19 na zaman gidan da aka ce kamar ya ke ce ake shi.
Yajin aiki.
No, da aka ce Lockdown, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Lockdown.
Lockdown da quarantine. An ga wani yajin aikin da ya fi quarantine da lockdown in dai ba su zo sun yi warware issues nan da yake akwai as it stands ba. 1.9 million youth idle. Professor Samuel Kobina Annim, wani ɗan kididigi ko kididdiga kenan, statistician na gwamnati, government statistician kenan, yazo ce wai almost matasa miliyan 2, in kana son kibiya sai ka gansu, sai ka yi sallu ala nabi karim ka shafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wannan matasa kusan miliyan 2 kiwiya kiwiya a mufa na kwa.
No, idleness is Is not, is it?
Kiwiya. Laziness ne kiwiya, okay. Idle. Wato rashin aiki, ana zamne ba komai.
Rashin aiki, rashin aiki, ana zaune ba aiki, zaman kashe wando ake.
Eh, ba komai. Gashi Zaman Kashe wando, yawa.
Kashe wando.
No work, no training, no education. No work, ba aiki. No training, ba wani horewa mai kyau. No education, karatu bobo, in ji waton wannan bawan Allah Professor Samuel Kobina Annim. Virtual InfoSec now tier one cyber security solution provider. Okay, wannan canjin suna ne aka yi. Ga Mantse, Ga Mashikpon, Ga Manoni seek support to empower youth. Ga Mantse, I mean, this man kwanan nan ya yi very very instrumental. Kuma aikin sani ba hankali ne ya dama.
Ko?
Eh, sunana ne ya yi.
To.
Eh, a chomin ya yi.
Breaking news.
Eh, a chomin ya yi. Kima kake da mun shigo da ke sunan ki na daidai. Eh, Ga Mantse sarkinmu na wato Accra kenan, Ankara, seek support, ya nemi taimako ko gudunmawa to empower youth, domin a waton taimaka matasan da ake ce kama suna zamne zaman kashe wando ba komin nan, a taimaka musu. Yes, na gani MC na kuma a nan back page na Daily Graphic. Repair works on Kojo Ashong Bailey Bridge completed. So gashi bawa nan still Titus Glover da kuma Greater Accra Regional Minister da kuma Clement Wilkinson, MC kenan na Amasaman constituency, I mean MC na kenan a wurin daga Kojo Ashong. Kojo Ashong da shi ce wani kauye ne cikin Amasaman. Yeah, akwai wani bridge wurin nan da yake wani metal bridge ne wanda yake in ba an yi abin nan ba su ba kai ka bi wannan wurin nan kuma. To Kojo Ashong an gyara wannan nan. Right, so yeah, I think that's the only abin da ke wurin nan.
That's it kenan for the newspaper.
Yeah, wanda muke da su kenan, yes, bayan nan.
Okay. One and even though it's not on the front page of the newspaper, the A Plus issue nan da aka inviting shi to assist in probing to Ahmed Suale's death.
newspaper, Death,
kenan. Gashi na yana cikin page 3 na the Ghanaian Times, I beg your pardon. Mun ji abin da aka tambaye shi. Okay, ga Daily Guide kuma an samu mana, gashi nan dai still dai magana na wai police invite A Plus to assist in Ahmed Suale's murder and probe kenan. Don shekaran jiya shi da wasu suka samu wani issue, sai ya je zauna kan Facebook yana magana wai yana da NPP su ce su safi and he will expose wayanda suka kashe Ahmed Suale. Kuma wannan mutumin da ya mutu nan ana neman wayanda suka kashe shi saboda a gurfanar da su.
Ai dama mu duka muna nema.
Ana nema because it's very important. So you are sitting on this information and you are making a jest out of it, kana cewa kana da wa'ansu. So it's a welcome call. Gaskiya ni da kaina jiya shaida na yi magana ya kamata a je a ɗauke shi. To zuwa da ranar muka ji dai kamar an invite shi ya zo ya assist don police an yi an rasa wayanda suka kashe shi Ahmed Suale. Da mun san dan jarida ne da irin masu investigative journalist na aka kashe shi hanyar gida, so aka harbe shi su uku nan take da ya rasa ran shi. So A Plus, you have to spill the beans so that we know, and then his family will even have closure, su san kamar ga wayanda suka kashe ɗansu da mijinsu da ƙaninsu da yayansu dai. So kudos to the Ghana Police for doing the needful and Hopefully dai mun samu closure cikin wanga case ga.
inviting A Plus.
Sannan kuma still dai kan Daily Guide, where Bawumia promises are real, in ji Nana. Ya ce hakan nan, where his promises are real. To
Ato
wato promise da ya ringa yake yi on the campaign platform nan dai, wai da gaske yake. So mu dai muna jira.
Wannan kin san wani ayan Qur'ani kuma haka nan ne, inna wa'adallahi al-haqq, the promises of Allah are true.
True. To Allah ka ce ya shi Allah dai gafurur rahim.
Wai alkawarin Allah gaskiya ne.
Gaskiya ne. To ji wa ji su kuma wai alkawalin Bawumia Gaskiya ne.
gaskiya. Eh, Charlie, ba easy bane o.
Sannan NDC blocks bauxite Lithium deals kenan.
Deals,
Mutum last year wanga na lithium wanga mutane suka tashi suna cewa muna resources mu duka muke siyarwa haka nan, gashi gold is gone, cocoa is nothing to write home about, gashi kuma lithium da bauxite kuma tun last year wannan issue na ya taso. So NDC blocks it saboda ana ga kamar ka su siyar da wato ma'adananmu da Allah ya bamu free of charge, za sai yanzu what will be left for the future generation kenan. Sannan still dai kan Daily Guide, where Virtual Info Sector now tier 1 cyber security provider. Virtual Infosec now tier 1 cyber security provider kenan. Sannan kuma Bryan Acheampong unveils $3.2 million infrastructure project for farmers. And he should, this is the work we know he should be doing.
Kaman kin san magana da zai fito baki na ba.
Hotel deals and
Sama kin cire magana cikin baki na. Wan muka so muka san shi da shi.
Mutum gajin kamar Bryan Acheampong is doing this for farmers, Because why the
Farmers. Oh. Planting for food and jobs.
Agriculture minister na agriculture minister ne hotels.
Hotels oh.
Eh, shi sa
Ko hospitality minister.
A to da dai sauran aikin shi kenan da muka san zai yi muna shi Ya continue, Bryan Acheampong.
Shi ne farming.
Ayiko.
Ayiko.
Continue with their good job. Kana ga kuma komai abinci yayi tsada, so maybe
infrastructure kuma Allah ya sa 3.2 million ne za yi da shi.
Allah sa ma dai a yi aikin ne, ba da zuwa ce bane a rasa inda project
Inda 3.2 million ya bi.
Inda project ma da kan shi bi ma, bari a zuwa ce na Oh, kai dai bari Ghana ga Ghana we dey mana.
Wannan ya ɗaga project ya gudu da shi. Ba yi zai bane. Amma ai Ghana akwai ban mamaki.
Oh, Ghana we dey.
Ana yi aiki. Ana yi gina dam. Ana gina abu fa sha je kuma abin ba shi wurin wani ya wuce da shi.
Eh, za a ga sha je ga wetin be the name sef. Sha je ga wai bari dai in shiru.
To.
Aka je ba ganin damu abu daban ake zuwa.
Wani abu daban ke wurin nan. Amma wani ya doki damu ya wuce da shi ne ko ya?
To muka sani ko dai damu ya wash away ne, ko ya bushe ne, ko ya disappear ne.
Aka ganewa. Kamar wanga
magana da muna garin ga kuma a confirm fly away.
Suna tuma to sun na da ya ke ce mai fuka-fuki ko.
su dai kowane alaji da nashi Fuka-fuki to dam kuma ka san kasan ya yi Shi sa
shanye. Ya shanye, okay. Suna su shanye gaskiya. Haka confirm kuma yana ya tuma kuma a confirm fa irin.
A confirm ko wani ya tuma ba kama shi kuma. Oh, a confirm ka inda ya riga ya hawo Oh, Forget.
sama. illa masha Allah.
Kamun shi na yin wuya.
Amma shi suna da yawa o.
Eh, to ina ga guda ya je shi ya ja guda.
Shi Haka suke ta jan.
ma ya ja guda. Ko cikin dare kuma haka nan da wanga ya bushe shi ya communicate ma gudan, wannan kuma ya bushe. Factory su kuma ba mu gani ba.
Akwai wasu excavators ma da suka taba bacewa. Na so
Continue.
Excavator o.
Ah, Ni da na taɓa ganin na ga wasu, na ga wasu ta hanyar Boce.
Excavator. Kamar 500 ko.
Aviation gwana kiran gwa aviation ko muka ga aka zo aka tara, muka ce, ah, to for the first time an ce an kama abu, mun gan su nan gurin. Daga baya kuma aka zo aka ce Excavator ya mutu.
Ya ɓace. Excavator katon ga.
Ah, to ba pen ba o, ba pencil ba, ba pin ba da zaka ɗauki ka ɓace, a rasa wanda ya zo ya ɗaga excavator.
Pen ma ya kankani ai.
Ghana dai.
Phone.
Da ana cewa a siyar da Ghana a raba mana kuɗi, I've always been saying, "Oh, I have hope." Amma yanzu yadda abin nake tafiya da I'm supporting that motion with 2,000 bags of cement.
A raba ko. A raba. A raba.
A raba, a siyar, a raba muna, eh, a siyar, a raba muna, a ba kowa shiyan shi.
Ba kowa. Haka ba kowa wani $1 million mu riƙa mu fara can.
Yeah. Before dai mu wuce dai batun shi A plus, A plus na I'm really, really interested in it saboda But read the story now.
Na A na. So read, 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 read story Yeah.
Wait, wait. The police on Monday invited Kwame Asare Obeng, popularly known as A Plus, to assist ongoing investigations into the death of Ahmed Hussein Swale, an undercover investigative journalist. The invitation follows A Plus recent claims on social media that he had some information regarding the case. A news brief from the police said the cold case unit established in October 2021 Under the Criminal Investigations Department, CID, of the Ghana Police Service to handle cases of that nature, had been working on the investigations into the case and closely engaging with the deceased family. It said the police was therefore pleased that A Plus indicated that he had some information that could assist the ongoing investigation and had been invited accordingly. Ahmed Suale, an undercover reporter, was shot dead on January 16, 2019, by unidentified assailants reportedly on motorbikes while he was driving home from work in Madina, a suburb of Accra. He was a member of Tiger Eye Private Investigation Team and was involved in a corruption investigation led by ace investigative journalist Anas Aremeyaw Anas. The team uncovered corruption in Ghana's football in a documentary captioned Number 12. Wannan according to GNA kenan abin da suka kawo. So A Plus should do the needful, don tun 2019 mutum ya mutu, and irin wayannan yake kawo shakku kan the safety of journalists in the country. I would say in West Africa ma in general, an kashe dan jarida, and the laws are supposed to protect journalists.
Journalists.
Shi yasa ya bari wanga issue na ya bari Yeah.
Especially because of what they do.
So wanga issue ga ya bari ido ya zo kan Ghana sosai. Human rights organizations suna kuka da wannan zance, suna ga a kawo ƙarshen shi, 'cause gashi cold cases da irin magana da bai da headway, cases da bai da headway kina ke kiran su cold cases. So ana dai cikin investigation. 2019 has been how many years now yanzu haka?
2019, 5 years.
5 years. To 5 years ba closure, and possibly the people are working freely, suna yawo cikin gari. But the last time lawyer Martin Kpebu, ina sauraron shi yake magana, yake cewa most likely waɗannan da suka yi wannan aiki ma, he doesn't think they are still in Ghana. In ba haka ba, da police investigation would have caught wind of at least wani ko cikin su dai, amma har yanzu ba ji kuma. So A Plus, provide information saboda a samu a kama wayannan mutane, a ja kunnen su, saboda next time kar wani ya kama ya sake repeat, because I mean, you and I, our life are at risk. Yeah, because irin wayannan aikin kenan muke yi.
Wani abin gani zaka je kai. In ka duba wani lokaci, in ka duba ranking ma Ghana, inda muke for issues of press freedom da sauransu nan, ya zo ya kai ma muna ta drop the issue of I mean, press freedom da assault on journalists da sauransu for the past how many years kenan muka ga abin na ta hawa ne bai zuwa kasa. Daga cikin kashe-kashe nan kaga an twist hannun wani, and the issue is that ana yin abin bayan an assault journalists, ana samu mai shi wanda ya assault journalist nan kuma ba jan kunne shi kamar yadda ya kamata.
For example, typical example, shekaran jiya na Hands Off Our Hotels da Aka before ma Hands Off Our Hotel, wani demo da aka taɓa yi, Bridget Otoo of Metro TV was assaulted by none other than the police service that are supposed to protect us.
Yes, demo. Metro TV, That this thing was, I want to remember that particular demo. Na so the reason why that demo was staged,
Wannan kamar cikin na hardship ne, I think it was last year ko?
Yeah, na, was it last year?
I think, yeah, it was ne.
Yeah, last year, last year, Last year, last year.
So just imagine the police that are supposed to protect us, and then su mo suke causing harm to the journalists.
I think around October. Akwai journalist da ya tambaye question, I don't want to be, ban son buɗe harka, na san kin sani wannan fa. Ya tambaye question, da ya tambaye question nan, that was, he was a sportsman, so that sports issues. Da ya tambaye question, aka samu aka organize, aka dake shi da kyau. Kin tuna wannan issue nan? Yes, kin tuna wannan issue, aka dake shi da kyau. Ƙarshe dai aka zo dai, maimako a ja kunnin mai shi nan regardless of position shi ko wani abu, ƙarshe dai ya zo ce to ba damuwa, ya yafe. Kin gane ko? Aha.
Yeah. Oh, there were a couple of them have happened. Ka gani ba, abun nan duka duka ne reni ne ake rena profession nan, because ana ga kamar in party A is in power and you are saying what is really going on, she party B, party A ɗin na mai ko A kana support party B ne. No, as a journalist and jarida, you have to be objective. Kai ba ruwanka da political affiliations.
Of course, of course.
Kai dai aikin da aka kawo ka, kai za ka yi don an baka dama, because ba kowa ke da daman ya samu opportunity as the citizens of the country su zo su zauna suna Zancen irin wayan abubuwa ba.
You say it as it is.
You as a journalist, kamar stakeholder kenan, kai ne kamar dai mouthpiece mutanen gari, maganan da wani bai don platform ne, you have a platform to address issues. Yasa an ka zo kuma garin yin wannan platforms kana magana kuma ya zo ya zama maka hatsari ga ranka dai, ai abin da ya ba daɗi shi ke kawo kake gan wani yanzu ma da kanshi hardly ka ga journalist na faɗin gaskiya, mai shi dai yana tsoro kara tare shi lungu a kwakwaɗa maka mari, a zo a ji maka ciwo ko a yi maka wani abu.
Banza.
So duka wayan abubuwan na ciki.
Akan ga iyalai gida.
Yes, 'cause imagine Bridget Otoo, mace ce, an yi yaga mata riga fa, yaga mata riga aka yi yanzu, and then you will see some people su zo suna defend wannan action, which is very, very wrong. In mai shi maybe ya set boundaries ne, an set maybe barricade, bai kamata ku cross wanga in process of wannan demo ne ba. Ku as police officers naku ne da ku iya ku maintain wannan barricade na saboda kasu yi mai kasu wuce wurin, saboda ku kuna one, you have special training on how to handle situations like this. She yanzu situation nan ya zo, instead ku san da za a yi a zaunar da a gyara lamarin ya tafi daidai, she ku zo kuma kuna jima mutane ciwo. And at the end you see politicians, because they happen to be in power, defending where na actions. Now this thing, it happens on both sides, ba wai kamar ɗaya bane. Ehe, dukansu suna yi ma junansu. So it's high time mu as 'yan jarida mu san yadda za mu zauna mu ringa yin magana mu da in ma irin haka ya zo a san yadda za a yi a tasan musu, because honestly speaking, ina ga 'yan jarida ma ba mu san ƙarfin da muke da shi ba. We don't know how powerful we are. Like a media person can bring down a government easily kra, but among because of chop chop an sai mu ba mu yi
Ha, unfortunately ba easy ba. So right now da ina gani kamar sai dai mu ma mu ta bibiya mu duba ya harkan zai kasance tsakanin shi A Plus da kuma 'yan abin gani.
Amir, garin ga muke yi.
To.
Ka ji maganan ga ba still shi A Plus na ba abin da zai ce muna nan garin ga.
Ya an an ja doko shi daga baya.
Oh, ya zama cold case.
Like, ina an doko magana ta baya.
Already in cold case ne, ya zo ya zama frozen food.
A ce Eh, to.
Ya zama frozen case ai, cold ne yanzu, yana cikin fridge ne. Kaga zuwa zuwa ya zo ya zama cikin freezer, za a saka maganan ya shiru.
Ha, unfortunately ba easy bane. Yanzu ina ga lokacin political discussion ne ya kai and dole she mu shiga da politicians nan kenan. Mu yi fira da su, of course, idan muka kare and mu ci gaba da sports kuma insha Allah. Ko da ke jiya ba mu samu haɗuwa ba, na ga Spain sun gwada kamar su ne European champions.
Allah ya And Argentina also won the Copa America. So world champions, Copa America champions. And Lionel Messi is the most decorated footballer of all time with the most trophies.
Ba yi ba, abin ya ji ni ba ya za yi.
Ya ji ka. No.
Ya ka san mu yan Ronaldo muka ga Messi,
Like, it doesn't matter if but I don't get the compare. I don't like comparing Messi and Ronaldo.
Ronaldo.
I'm a Ronaldo fan, all right, but the comparison, they are all different players in their own ways.
They're unique They are all unique in their no muka ga yana ci gaba yana jin mu ne, kin gane, amma ba kamar like mu a kai bo shi ya doki komi amma like,
But there's no way za a rubuta history of football da ba za a kira sunan Ronaldo ciki ba.
a ba farawa ma.
Ah, so
Ba farawa ma. Da mu yi demonstration. Anyway, za mu zo mu shiga mu delve into sports, I mean, bayan political discussion insha Allah ta'ala.
Political discussion.
Muna tare da ku, we have like an hour and a half more to go. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin, ku dai samu wani tea ku sha. Bari in gaida Abdullahi Geti. I mean, he was with the Lagos security policeman ne, but da safin ya aika message not knowing ya bari wurin na ya je ya retire. Yanzu yana Dodowa, yana jin daɗi, yana da safe dukan ya tashi she ya kunna TV.
Dodowa ko akwai mango, so yana whilst he's watching TV shi yana shan mango.
Oh,
Oh, nice, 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 nice one.
Grandchildren shi su ringa kawo mai.
Grandpa, grandpa, ana jan gemun grandpa.
Yawwa. Abdullahi Gati, ina gaida kai ainihin da safin ga. So za mu je mu dawo da political discussion